أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barka mu sake saduwa a cikin wani rana ta Juma'a a daidai wani lokaci a cikin wani shirin namu na fasara huɗubar harami kai tsaye. Fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aiqli shi zai jagoranci wannan huɗubobi insha Allah ta'ala. Mai kiran sallah na biyu Muhammad ibn Ali Al-Umari yana gab da kammala kiran sallah domin kuma sauraron huɗuba kai tsaye da kuma fasararta tare da fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aiqli hafizahullahu wa ra'ahu. Muna fata Allah ta'ala datar da malam da ga abin da zai ilmantar da mu, Allah kuma ya ba mu dama aiki da shi. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mai dukkanin halittu da iliminsa, ya sanya ma komai komai yana da iko da kaddararsa, ya kuma tabbatar da ni'imominsa ga bayinsa na sutura da ya masu. Ina gode masa subhanahu wa ta'ala, ina ƙara godiya gare shi, ina tuba gare shi, ina kuma neman gafararsa. Na shaida kuma ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma na shaida cewa jagoranmu Annabinmu Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane don ya masu gargaɗi da kuma ɗauki uzuri. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa waɗanda suka samu baiwa ta Allah da ya tabbatar da ambatansu a bayan ƙasa, ya kuma girmama ladarsu, da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga kiyama, da salati da taslimi mai yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah. Dukkan wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kiyaye shi. Wanda kuma ya nemi sutura Allah, Allah zai mai sutura. Lalle hakika Allah zai mai sutura kuma ya bashi lafiya. Tsoron Allah ita ce girman wasiya, ita ce kuma mafi girman abin da mutum zai ɗauka ya sa. Ku ji tsoron Ubangijinku a wata rana wadda za ku koma zuwa ga Ubangiji, sannan kuma a cika ma kowace rai abin da ta aikata ba da an zalunce ta ba. Ya ku al'ummar musulunci, lallai hakika suturar Allah ni'ima ce da yi ga bayansa. Babu wata rayuwa da ta yi daɗi face sai ta samu suturar Allah, kuma babu jin daɗin rayuka face a ƙarƙashin wannan ni'ima ta Allah. Wannan kamala ce da kuma kyautayi, haiba ce kuma da kwalliya da ita ake kare ma al'umma mutuncinta, kuma ake saura ake ɗauka mata wannan tsari a tare da ita. Sutura Allah, ya ku bayin Allah, wannan shine yake nuna tunkuɗe ko ɓoye dukkanin zunubai da kuma kurakure da kuma zamiya a maganganunmu da ayyukanmu, a zahirinmu da baɗininmu. Hakika lalle Ubangijinmu ya siffanci da wannan sifa ta sitirta bayansa. Allah ya kasance shine sitir. Ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle hakika Allah azza wa jalla yana mai kunya kuma mai suturta bayansa ne, yana son kunya kuma yana son suturta bayansa. Yana daga cikin tsarin imani a cikin yin imani da wannan, a yadda da cewa kunya tana ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana ganin abin da bawa yake aikatawa. Sai dai bawa idan ya kasance ya cakuɗa ayyukansa da wannan saban Allah ta'ala, to yi ƙoƙari ya gaggawa wajen samun suturar Ubangiji, domin Ubangiji mai rahama ne, mai karamci, da rahamarsa da kuma falalarsa ne Allah baya gaggauta ukuba ga bawansa yayin da ya aikata sabo ko kuma ya yi masa wannan ba, bal yana sauƙaƙa masa, ya kawo mai suturarsa har ya zama cewa ba a tona mai asiri ba, Kuma Allah ta'ala ba zai guje da wani a cikin alkhairinsa a cikin bawansa ba akan irin wannan da kyautayinsa da kuma kyautata masa da yake yi ba, har ya zama bawa yana kiran Ubangiji akan irin wannan, yana kuma neman rahamar Allah akan wannan, yana roƙon Allah ta'ala da wannan bauta da yake yi, kuma Allah yana farin ciki da tuba da bawa yake yi. Allah jalla jalaluhu, girma ya tabbata gare shi, yana son masu tuba gare shi. Yana cewa: ya ku bayina wanda suka kauce, suka wuce gona iri akan zunubi, kar ku ɗebi tsammani daga rahamar Allah. Lalle hakika Allah yana gafara zunubai gabaki ɗaya. Lalle hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Dukkan wanda ya duba zuwa ga siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kwaɗayi a wajen suturta al'auran mutane da kuma ɗauke mutane akan wannan mummunan aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fuskantar mutane idan suka saba ma Allah sai ya suturta su, kamar yadda ya faru ga Ma'iz, Allah ƙara masa yadda, da waninsa. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa lalle ya saba ma Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yake cewa: ya ku bayin Allah, ya ishi gare ku yanzu ku kiyaye kanku akan dokokin Allah. Idan ɗayan ku ya saba ma Allah, to ya nemi suturar Allah. Idan kuma wani labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da baya so, sai a ga ya ɓoye, baya bayyanawa, baya tonan asiri, baya tonan silili. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: me yasa mutane suke cewa kaza da kaza ne? Ya zo a cikin Sahih Muslim daga hadisi Abdullah bin Mas'ud, Allah kara masa yadda, yake cewa wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa: ya ma'aikin Allah, lalle haƙiƙa ni na taɓa wata mata a ƙarshen garin Madina, ni kuma na yi duk komai da ita, duk abin da ake yi da ita na yi da ita, kawai saduwa ce ban yi da ita ba. Don haka ga ni na zo gabanka, ka yi abin da ga dama da ni. Sai man Umar yake cewa: kai, wai Allah ya suturta ka, amma ka zo kana tona ma kanka asiri. Sai kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana yin shiru, bai ce mai komai ba. Mutumin ya tashi ya tafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mai da wani mutum ɗan saƙo, yake masa ya karanta masa wannan ayar. Allah ta'ala ke cewa: ku tsaye da sallah a farkon yini da kuma zuwa dare. Lalle hakika kyawun ayyuka suna tafiye da munana. Wannan ambato ne ga masu ambato. Sai wannan mutumin ya tashi ya ce: ya ma'aikin Allah, wannan kaɗai ga wannan mutumin ta sauka? Ya ce: a'a, gaba ɗaya ga mutane wannan ta shafe su, wannan duka mutane ta shafe su. Hakanan sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara masa yadda, su kasance suna koyi da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen mu'amala ga wanda ya zunubi, wajen suturta aibin su da kuma kawo da kai akan kurakuran su, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya kawo a cikin Musnad din musannaf ɗinsa, Allah ƙara masa yadda, yake cewa ana wajen Sayyidina Abubakar yake cewa da za a zo min da mutumin da ya sha giya in mai hukunci, na so Allah ta'ala ko ya rufa mai asiri ba tare da na mai haddi ba. Ya zo kuma a cikin suturtewa, yanda muke kallon yanda Allah ta'ala rahamarsa da afuwarsa ta zo take tunkuɗe wannan ga mutane a ranar alkiyama. Ya zo a cikin Sahihaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle hakika Allah zai bijiro man mumini da ayyukansa manya da ƙanana, sai a ce masa: ka san zunubin ka kaza, ka san zunubin ka kaza da ka aikata? Sai ya ce: ya Allah, na sani, na sani ya Allah. Har sai bawa ya gasgata cewa lalle dukkan wannan zunubin da ya aikata ya san da su. Sai Allah ta'ala ya ce masa: na maka sutura a kansu a nan duniya, don haka a nan lahira ma zan ma gafara a kansu, don haka zan gafarta maka su ana alƙiyama. Sai zama cewa an maimai da munana ayyuka sun koma kyawawa. Allah ta'ala ya mai afuwa akan zunubansa gabaki ɗaya. Wanda Allah ta'ala ya mai sutura a nan duniya, to kuma haka na alahira zai mai sutura akan su. Yana daga cikin afuwar Ubangiji jalla jalalu daga abin da ya sutura ga bayansa, kuma dan mutum yana neman kwaɗayin abin da ke wajen Allah ta'ala na wannan sutura da ya masa, to Ubangiji Allah ta'ala zai mai wannan tuba ɗin da mutum ya yi zuwa ga Ubangiji, Allah ta'ala zai canza mai munanan ayyukansa zuwa ga kyawawa. Ya zo a cikin Sahih Muslim daga hadisin Abu Zar, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Wani mutum ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi ya bar labarin wani mutum a gobe alkiyama da Allah ta'ala ya ce ku nuna mai ƙananan zunubansa, kun ɓoye masa manyan da ya aikata, a bayyana mai ƙananan. Sai ya ce ya Allah, na aikata kaza da kaza, na yi kaza da kaza a rana kaza. Sai ya ce na'am. Sai Allah ta'ala ya bayyana mai, bai isa kuma ya inkarin wannan zunubin ba. Sai ya ce a ce masa lalle haƙiƙa kana da wannan munanan ayyukan, a madadinsu akwai kyakkyawan lada, a madadin wannan munanan zunuban akwai kyawawan lada. Sai ce ya Ubangiji, na aikata wasu munanan ayyukan kuma ban gansu ba anan. Abu Zar, Allah ƙara masa yadda, yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake baya da wannan bayanin, sai ya dariya har ga manyan haƙwaransa na gaba, sai yake karanta faɗin Allah ta'ala: sai wanda ya aikata aiki na kware kuma ya tuba, to waɗannan mutanen Allah zai canza musu munanan ayyukan zuwa ga kyawawa. Lalle haƙiƙa Ubangiji mai gafara ne kuma mai jin kai. Ya ku yan uwana a musulunci, lalle haƙiƙa suturar da Allah ta'ala ke mutane wannan daidai ne da kuma abin da ake so ne wanda ke nuna kyakkyawar zamantakewa. Abin da wannan yake ɗauka kuma shine rufin asiri tsakanin ma'aurata da Allah ta'ala ya ce ku sutura ne gare su kuma su ma sutura ne gare ku a cikin dukkanin daɗin rayuwa da ɗacinta da sauƙinta da tsananinta. Lalle haƙiƙa dukkaninsu ɗan uwan da ƴan uwan juna ne ko masu rufa ma junansu asiri ne da soyayya da kuma kamala tsakaninsu. Ya zo a cikin farin cikin su su yi tarayya a cikinsa, kuma idan bakin ciki ya zo kuma su tarayya a cikinsa. Hakanan yake nuna cewa babu wani abu na soyayya da kuma rahama wanda zai sa wani ɗan uwansa ya bayyana sirrin ɗan uwansa ba. Yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala ya halitta muku matayenku daga jikinku don ku samu nutsuwa da su, ya sanya kuma ƙauna da soyayya da tausayi tsakaninku. Lalle hakika cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da tunani a cikin ku. Yana daga cikin mummunar ɗabi'a ta bayyana sirri, ya ku bayin Allah. Yana daga cikin mummunar ɗabi'a ta bayyana rufin asirin Allah. Daga cikinsu akwai kyakkyawar ɗabi'a da kuma kyautata zamantakewa tsakanin mutane da kuma taimaka ma mutane wanda suke saban Allah ya zama cewa sun tuba zuwa ga Allah. Yana daga cikin girman abin da yake ɗauke da wannan, Allah ta'ala ya kyamaci mutum ya dinga bayyana zunubin da ya aikata ko kuma bayyana su a aikace. Allah ya yi alƙawalin yin azaba ga wanda suke aikata haka. Allah ta'ala yake cewa wanda suke son Allah ta'ala suke son su bayyana alfasha a nan duniya, Allah ta'ala zai ta ya masu tanadin azaba a duniya da kuma lahira. Allah ya san abin da ba ku sani ba, amma shi ko ya san wannan. Idan har ya kasance wannan narko na azaba Allah ta'ala ya tanade shi ne ga masu neman su yaɗa barna a bayan ƙasa, to ina ga mutumin da ya aikata kuma ya bayyana ta? Ya zo a cikin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari yake cewa dukkan wanda ya ji wata alfasha ya bayyana ta, to shi ma yana daidai da wanda ya aikata ta. Abin da ya fi girma akan wannan, ya ku bayin Allah, wanda ya bayyana kansa zuwa ga ɗauke ni'imar Allah da ya masa, ya tona ma kansa asiri da Allah ya masa rufin asiri a kansa, ya aikata zunubi Allah kuma ya rufa mai asiri, ya waye gari yana tona ma kansa asiri. Ibn Qayyim, Allah mai rahama, yake cewa yana ƙirga waɗannan al'amura na zunubi da kuma sabo, yace Allah ta'ala yana zare wannan nutsuwa a cikin zuciyar ɗan adam, ya zama har ya zama wani al'ada sace. Dan haka baya jin kunyar aikata wani aiki ko kuma jin kunyar mutane, ko kuma ya ji kunyar aikata wani abu ga mutane ko maganganunsa, ya zama cewa har yana alfahari da cewa shi mai sabo ne, yana bayyana wannan wanda ma bai san ya aikata ba, yana gaya masa cewa gashi nayi, sai ya ce ya kaiwa ne na aikata kaza fa da kaza. Kuma wannan babban bala'i ne, Allah baya yafi wannan tsakanin mutane, kuma ƙofa ce da ake toshe ƙofar tuba ga masu aikata haka, a kuma kulle musu wannan ƙofofin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin al'umma ta Allah na mata afuwa sai dai masu bayyana laifinsu. Yana daga cikin masu bayyana laifi mutum ya aikata wani aiki da daddare na sabo, ya wayi gari bayan Allah ya rufa mai asiri, ya zo yana gaya mutane cewa ya wane na fa yi kaza jiya da daddare, da kaza da kaza na aikata, bayan kuma Allah ya lulluɓe mai daransa gaba ɗaya da sutura, yana wucewa da safe kuma yana tona ma kansa asiri. Ya kai wanda Allah ya mai karamci da wannan rufin asirin. Kada ka yadda da makirci, domin Allah ta'ala in ya tashi tona maka asiri ba mai iya maka wannan kariyar. Ka sani cewa mai tuba ga zunubi kamar wanda baya zunubi ne, wanda kuma ya tuba Allah ta'ala zai mai tuba, wanda kuma ya suturta kansa Allah ta'ala zai suturta shi. Ya zo sai Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ba zai gushe ba yana sutura ga bawansa a nan duniya ba, face Allah ya sake kuma yi mai sutura a gobe alƙiyama ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala cewa wanda suka yi haƙuri a cikin taimakon addinin ubangijinsu, suka tsaye da sallah, kuma suka ce da dukiyar da muka ba su a ɓoye da kuma a bayyane, suna neman kuma kawo kyakkyawan aiki wajen tunkuɗe mummuna, lalle wannan suna da kyakkyawan makoma a gobe alƙiyama. Aljannatai ne da za su shige ta, aljannatai ne da za su shiga a gobe alƙiyama, su da wanda suka gyara ayyukansu daga iyayensu da kuma matansu da zuri'arsu, da kuma mala'iku suna tare da su, suna shiga aljanna ta kowace ƙofa, suna masu ce musu amincin Allah tabbata gare ku da haƙurin da kuka yi, madalla da wannan gida da kuka samu. Allah mun albarka da ni da ku a cikin wannan bayanin, ya muna amfani kuma a cikin abin da ke na wa'ayi guda biyu. Lalle haƙiƙa Ubangiji Allah mai gafara ne, mai jin kai ne a cikin abin da duka muke faɗa. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fallanta ya samu ɗaukaka ga bayansa daga suturarsa, ya kuma sauƙaƙe musu al'amura, ya kuma rubuta musu lada. Tsira da amincin Allah ta ƙara tabbata ga annabin nan wanda ya bayani akan tsoratarwa ga abin da Allah baya so. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da kuma tabi'ansa da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ta kiyama, da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, yana daga cikin abubuwa masu girma na sutura Allah ga bayansa shine ƙoƙarin da bawa zai dinga yi akan ikhlasi. Dukkan wanda ya inganta aikin tsakaninsa da Allah a cikin manganinsa da ayyukansa, Allah zai mai sutura a duniya da kuma lahira. Wanda kuma yake neman ya sanya riya a cikin aikinsa da neman yabon mutane, Allah zai tozartar da shi akan wannan, ya kuma tona mashi asiri tsakanin mutane su rena shi. Ya zo a cikin sahihaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda yake yin riya to Allah zai sanya mashi riya a cikin aikinsa, wanda yake neman a sani shi ma Allah zai ƙyale shi da san asaninsa. Yana daga cikin fallan Allah ga bawa a shine bawa ya zama yana da kyakkyawar ɗabi'a a tsakaninsa da al'umma. Sakamakon aiki shine abin da ka aikata. Wanda ke da kwaɗayin suturta ma 'yan uwansa asiri, to shi ma Allah ta'ala zai suturta masa asiri a matsayin da shi kuma ba wanda zai iya ruba mai asiri sai Allah. Ya zuwa sahihain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ma musulmi sutura, shi ma Allah ta'ala zai mai sutura a duniyar lahira. Wanda yana tabbatar mai da wannan abin da yake yaɗuwa a wannan zamanin namu a kafafen yada labarai da kuma sada zumunta, yanda ake ƙoƙarin cin mutuncin mutane da kuma bin al'aurarsu da kuma yin ta'addanci akan haƙƙinsu na 'yanci, musamman a cikin abin da ya shafi masu rauni da kuma ƙananan mutane. Baya halatta wani ya keta alfarmar wani ko kuma ya yi abin da bai dace a kansu ba ko kuma bai san su ba, ta hanyar abin da zai cutar da su a cikin rayuwarsu nan gaba. Duk wanda ya tona dan uwansa asiri, shi ma Allah zai tona masa asirinsa. Allah zai tona masa asiri har ya kasance Allah ya tona mai asiri ko da ko a cikin gidansa ne. Ya zo a cikin Sunan Tirmizi daga Ibn Umar, Allah kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hauka mumbarinsa, sai ya daga muryarsa yana mai cewa: ya ku taron mutanen da suka musulunta da harshen su amma kuma imani bai shiga cikin zukatansu ba, kar ku cutar da musulmai maza da mata, kuma kar ku aibata su, kar ku bi al'aurarsu, domin dukkan wanda ya bi al'aurar wani dan uwansa musulmi, to hakika Allah ta'ala zai bi al'aurarsa shi ma. Wanda kuma duk Allah ta'ala ya sa shi gaba, to sai Allah ya tona mai asiri ko da ko akan dabba sani. Ya zo cikin Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ga Muawiya, Allah kara masa yadda, yake cewa lalle hakika idan ka bi al'auran mutane, to kai ma Allah ta'ala kai ko da sannu zaka cutar da su, to kai ma Allah zai maka wannan. Ka sani kuma ya ku bayan Allah, dukan wanda ya shahara wajen cutar da mutane da fajirci da kuma cutar da mutane a cikin wannan tunanin mummunan tunani, ko kuma yake ƙoƙarin rusa al'amarin da yake na zaman lafiya da aminci a garin mutane, to ba za a yi shiru akan waɗannan mutanen ba, kuma ba za a rufa masu asiri ba, bal wajibi ne a bayyana lamarinsu, a tona masu asiri, a bayyana mutane illarsu don a kiyaye jinin mutane da kuma mutuncinsu da garinsu kuma da lafiyarsu. Dukkan wanda ya suturta su, to lalle haƙiƙa yana tare da su shi ma a cikin wannan zunubin nasu. Ya zo a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine ma wanda ya ɓoye mai laifi. Allah ya tsine ma wanda ya ɓoye mai laifi. Wanda abin da ake nufi, Allah ya tunkuɗe shi daga rahamarsa, daga dukkan wanda ya ɓoye wanda yake mai laifi, ya ba shi mafaka, ya sanya shamaki tsakanin shi da hukuma don ka ta hukunta shi. Allah, muna neman falalaka akan afuwarka da lafiya a cikin addininmu da kuma addinin lafiyarmu da lahiranmu. Allah ka suturta al'auranmu, Allah ka suturta mana al'auranmu, ka rufa mana asiri, ka kuma rufa mana asiri ya Allah. Allah ka tsare mu na gabanmu da kuma bayanmu da damanmu da kuma hagunmu da kuma samanmu. Ya Allah, muna neman tsarinka da kawo mana farmaki ta ƙasar mu ma. Ya Allah, kai salati taslimi ga Annabi Muhammad da kuma matansa da zuri'arsa, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, kuma kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma matan Annabi Ibrahim da zuri'arsa, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abin godiya ne ya Allah. Allah ka yadda da khalifu na guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga tashin kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka da kuma fallaka ya ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kuma tsare mutuncin addini, ka sanya wannan gari ya zama amintacce ya Allah, da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Allah muna roƙonka da falalarka da kyautayinka da kuma kyautayinka. Allah ka taimaki wannan gari na Bilad Haramain da kuma sauran garuruwan musulmai daga dukkanin abin ki, ka tsare su. Allah ɗauke mana tsada abinci da bala'i da riba da zina da girgizar ƙasa da kuma fitina da kuma mummuna cikawa, abin da ya bayyana da abin da bai bayyana gare mu ba a wannan gari namu musamman da sauran garuruwa na musulmai. Allah muna neman tsarinka daga ɗaukewar ni'imarka da kuma ɗaukewar lafiyarka da mummunan kamunka ya Allah, da dukkanin fushinka. Allah muna neman tsarinka daga jahadil bala da kuma mummunan kamun makiya da mummunan cikawa da kuma kwab guda ta makiya. Allah sanya mana sauƙi bayan tsanani da kuma sauƙi bayan damuwa. Allah kuma da kuma yalwa bayan tsanani. Allah ka gyara muna dukkanin rayuwarmu, sanya muna kuma ya zama aminci a cikin wani rayuwar tamu, kuma ka tsare mu daga azabar duniyar lahira. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, kuma ka warkar da mu wanda aka jarabce su, ka zama gata ga masu rauni a cikinmu don rahamar ka ya ubangijin masu rahama. Allah kai ne ya zal jalali wal ikram, kai ne al hayyul qayyum. Ka datar da khadimul haramain sharifain da abin da kake so kuma kai da shi, ka saka mashi da abin da yake mafi alkhairi ga musulunci da musulmai. Allah ka datar da shi da yarimansa ga abin da yake mafi alkhairi ga bayi da kuma ga musulunci. Allah ka datar da dukkanin jagororin musulmai. Allah ka da mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta mana kai mana rahama ba ya Allah, za mu kasance daga cikin bayan kasararru. Allah ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu a cikin imani. Kada ka sanya a cikin zukatanmu wani abun ƙi ga waɗanda suke masu imani. Ya Ubangiji Allah, kai ne mai tausayi abin jin kai. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aiqli ya tsaya da wannan khutba mai albarka wadda ya ja hankalinmu akan muhimmancin rufa ma junanmu asiri da kuma neman rufin asirin a wajen Allah subhanahu wata'ala akan abin da ke baiwa ga bayinsa. Rufin asiri ɗaya ne daga cikin siffofin da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta da su, kuma sunan Allah ne as-sittir. Allah yana rufe asiri kuma yana son masu rufe asiri. Allah yana son idan ya rufa ma bayansa asiri, su masu nemi rufin asirinsa. Kada mutum ya yi laifi kamar yadda malaika a huɗuba kuma ya zo yana bayyana ma mutane bayan Allah ta'ala ya rufa masa asiri. Da Allah ya so sai ya tona maka asirin, kowa ya ga abin da kake aikatawa. Amma daga cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala Ya rufa ma asiri ba wanda ya ga abin da ka aikata, to ya kamata kai ma ka rufa ma kanka asiri. Sannan malam ya kawo misali akan rufin asiri, shine duk mutumin da ya sabo kada yadda ya zo yana bayyana ma mutane cewa nayi kaza, nayi kaza. Wannan Allah ya tsine masa, Allah ya tsine mai, Allah ya tsine mai, wanda Allah ya rufa mai asiri kuma ya dawo tona ma kansa asiri. Kazalika mala ya kawo mana misali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna rashin jin daɗi idan mutum yayi laifi ya zo yana bayyanawa a gaban mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su mafita akan wannan. Hakanan tona ma juna asiri tsakanin ma'aurata, mala ya kira shi a tsaye ɗaya daga cikin misalai da suke abin da Allah baya so ya zama ma'aurata suna tona ma junansu asiri a tsakaninsu. Kazalika a tonan asiri ga ɗan uwanka musulmi da ya wani abu da Allah ta'ala ya rufa masa asiri, kada ka yadda kai kuma ka zo kana tona mai asiri ka ce ai ba ku sani ba, wane ya aikata kaza, wane ya aikata kaza. Ubangiji da ya halicce shi ya fi ka san idan zai tona mai asiri ya tona masa, amma Allah ta'ala ya rufa mai asiri, to ba daidai bane kai kuma ka zo ka dinga tona masa asiri akan abin da ya aikata ba. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana kurakuranmu, ya samu daga cikin bayi waɗanda suke ake rufa musu asiri a nan duniya da kuma lahira. Allah ka muna sutura da sutura ka mai kyau. Allah ka yi muna afuwa a cikin afuwarka, ka sanya mu daga cikin bayinka managarta. Allah muna roƙonka duk abin da za mu aikata, ya Ubangiji Allah ka rufa mana asiri a kansa. Allah kar ka kyale mu da iyawarmu da dubaranmu. Allah ba za mu iya ba sai abin da ka zaɓa mana na alkhairi. Ya Ubangiji Allah ka sanya mu daga cikin bayinka masu rufa mu ƴan uwansu asiri. Allah kar ka yi amfani da mu wajen tona mu ƴan uwanmu asiri, mu ma mu zama daga cikin waɗanda Allah ta'ala yake rufa musu asiri. Imam Malik, Imam Darul Hijra alaihi rahmatullah, yana cewa mun samu mutane a garin Madina suna da aibi, amma suka kama bakinsu daga aibin mutane, ba su mutu ba sai da Allah ta'ala sa aka rufa masu asiri aka daina ganin aibinsu. Hakanan mun tarar da wanda ba su da aibi suka dinga aibata mutane suna tona masu asiri, ba su mutu ba su ma sai da Allah ta'ala jarabce su da abin da su ma har yanzu ana faɗin wannan abin da suka aikata ana tona musu asiri. Da haka ba daidai bane musulmi ya zama ba shi da aiki sai tona mai uwansa asiri, da ya haɗu da wannan ya ce baka sani ba wani ya aikata kaza, wani ya aikata kaza, ko shi ya aikata ko kuma ya ba da labarin aikin wasu. To duk wannan mummunan ɗabi'a ce da Allah ta'ala baya maraba da ita, kuma Allah baya farin ciki da ita. Muna roƙon Allah ta'ala ya fi mana kurakuranmu. Allah ka sanya mu daga cikin wanda suke rufe asirin, kar ka yi amfani da mu cikin masu tona asiri. Allah ka gafarta mana da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Ya Allah ka ba mu ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ka ɗauke mana wannan tashin tashina da tashin hankali da wannan zanga-zanga da mummunar ɗabi'a. Ya Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, ka gyara mana tarbiyyar 'ya'yanmu da al'ummar mu, shugabanninmu Allah ka kimtsa mana su, ka sanya musu tausayin mu, mu kuma Allah ka ba mu ikon yi masa da'a da biyayya. Ya Ubangiji Allah ka yalwata mana arzikin mu, ka kuma mana rahama a cikin abubuwan da muke aikatawa. Ya Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Ya Allah ka buɗa mana hanyoyin alkhairi a duniyar mu, Allah kuma karka kunyata mu a lahirar mu. Allah kai ne asitir, ya Allah ka rufa mana asiri a nan duniya da kuma lahira. Allah in ka tona mana asiri ba za mu iya ɗauka ba, Allah ba za mu iya ɗauka ba. Allah mu bayanka ne masu rauni, masu saba maka a cikin sani ko a cikin rashin sani, a gafala ko a sane. Ya Allah karka kama mu da abin da muke aikatawa gare ka na sabo. Ya Allah ka tausaya mana, idan kai mana azaba ya Allah ba riba ka ci ba, in kai mana rahama kuma ya Allah bai rage maka komai a cikin mulkin ka ba. Ya Ubangiji Allah ka tausaya mana, mu bayanka ne masu sabo wanda suka tabbatar da cewa su masu sabo ne, mun yi itirafi da zanubin mu ya Allah. Dan haka ya Allah ka tausaya mana, ka gafarta mana, ka sanya aljanna mu koma gare mu. Masu bukata addu'a ta alkhairi ya Ubangiji Allah ka biya musu da bukatunsu, waɗanda suke neman jari ko bashi yayi musu nauyi, ko wanda suke da 'ya'ya suka kangare musu, ko 'ya'ya masu neman miji, Ubangiji Allah ta'ala ka amsa addu'ar dukkanin bayi. Masu kuncin rayuwa su ma ya Allah ka yalwata musu, Allah ka yalwata musu. Allah karka bar bayanka a cikin kunci, Allah karka bar bayanka a cikin kunci. Allah ka kawo mafita. Masu jaraba su ma ya Ubangiji Allah ka ba su mafita. Allah Ubangiji ka amsa mana addu'o'in mu duniya da lahira. Ya Allah bala'in da ake fama da shi a duniya Allah ta'ala ka tunkuɗe, ka kawo zaman lafiya da aminci da yalwar arziki da kuma damar bauta gare ka ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'akili da ya jagoranci wannan khutubobi guda biyu, ni na fasara na gabatar Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.